Bayan dawowa hutun rabin lokaci, kamar yadda aka ji dab da muje hutun rabin lokaci mun kai ƙarshen hadisi na ɗaya. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi farkon hadisi na biyu a cikin wannan littafi Arba'una Hadis na al-Imam Nawawi. Malam ya ce al-hadithu thani, hadisi na biyu, an Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zata yawm, idh tala'a alaina rajulun shadidu bayad ath-thiyabi shadidu thawadi ash-sha'ri la yura alaihi atharu ath-thafari wa la ya'rifuhu minna ahad. An karɓo daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana muna zaune wajen manzo mai tsira da aminci, sai ga wani mutum ya ɓullo mana. Kawai sai muga ya ɓullo, mai tsananin farin tufafi kuma mai tsananin baƙin gashi. La yura alaihi atharu safari, babu wasu alamun tafiya tare da shi. Domin wanda ya yo tafiya daga nesa zuwa wuri a irin wancan zamani da ake tafiya a saman dabbobi da ƙafafu, in mutum ya baro wani gari ya zo wani gari, za a ga kayan shi sun yi buɗu-buɗu da ƙura, saboda duk abin da iska ya kwaso na ƙura a jikin mutum zai ƙare. Saboda haka kaga wanda ya zo a baƙo, za a ga yanayin kayan shi sun canza kala, musamman wanda ya sa fararen tufafi, za a ga sun yi ƙura, sannan za a ga gashin shi ya yi butu-butu. To sai aka ga wannan shi kayan shi ƙarƙarƙar, gashin shi baƙiƙirin, babu ƙura. Kaga alamar bai yi kama da baƙo ba. Sannan kuma shine ya ce babu kuma alamar tafiya tare da shi, wala ya arifuhu minna ahadun, babu kuma wanda ya san shi daga cikinmu, balle a ce baƙo ne, ba ɗan gari ba ne, kuma ba a san ya sauka gidan kowa ba, mu ba mu san shi ba, kuma gashi da kaya kyawawa. To in baƙo ne, ta ina ya biyo? Ba irin yanzu ba ne da ake shiga mota a kukkulle a saki AC. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ya zo wajen manzon Allah mai tsira da aminci ya zauna. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, sai ya jingina gwiwoyinsa da gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, sai bakon nan ya ɗauki tafukan hannayensa ya ɗora a saman cinansa, ba a saman cinan manzon Allah ba, a saman cinansa. Da ya yi haka, wa ƙala: ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Sai ya ce: ya Muhammad, ba ni labarin musulunci. Kaga nan ya yi tambaya, kuma wannan tambayar da ya yi, sai ya yi tambaya irin ta baƙi, domin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama sukan ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Amma mutanen ƙauye baƙi idan suka zo waɗanda ba su samu cikakken karantarwa ta addini ba, su ne suke cewa ya Muhammad. Domin Allah ya ce: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Don haka akan ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Sai ya ce ya Muhammad. Kaga alama dai ta bakunci ta bayyana. Ba ni labarin musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo mai tsira da aminci ya ce: al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida babu abin da ya cancanci bauta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa tuqima salata, kuma ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakata, kuma ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kuma ka yi azumin watan Ramadana, wa hujjal baita, kuma ka je ka yi aikin hajji, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu ikon zuwa. Qala sadakta, sai ya ce ka faɗi gaskiya. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce: fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayarsa kuma yana gaskata shi. Qala fa akhbirni anil iman, sai ce to ba ni labari game da imani. Ah, to kadi ba abun mamaki, baƙo ne mai irin wannan tambayar, bai ma san me musulunci ba.
Kuma ya aka ya gano daga musulunci sai imani? Ya ce ba ni labari akan imani. Ƙala ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, ka yi imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar ƙiyama, sannan ka yi imani da ƙaddara alkhairi ko sharri. Ƙala sadakta, sai ce kayi gaskiya. Ƙala fa akhbirni anil ihsan, sai ce to ba ni labarin kyautatawa. Ƙala sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai ce ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, domin idan kai baka ganin shi, shi yana ganin ka. Ƙala fa akhbirni anis sa'a, sai ce to ba ni labari yaushe za a yi tashin kiyama. Ba ni labari yaushe za a yi tashin kiyama. Ƙala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Sai manzo mai tsira da amince ce mishi wanda aka tambayan bai fi wanda ya tambaya sanin komi ba game da radda za a yi tashin kiyama, ma'ana duk cikin su babu wanda ya sani. Ƙala fa akhbirni an amaratiha, sai ce to ba ni labarin alamomin tashin kiyama din. Ƙala sai ce an talidal amatu rabbataha, zaka ga baiwa tana haihuwar uwar gijiyarta. Wa an tara al-hufata al-urata alatar ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan, zaka ga huntaye wato masu tafiya ƙafa ba takalmi suna tafiya tsirara, waɗanda ba su iya ma ɗaukar nauyin rayuwarsu sai wani ya ɗauki nauyinsu, masu kiwon awaki a cikin daji, ma'ana dai talakawa na ƙarƙaf, ya tatsawaluna fil bunyan. A wannan lokaci zaka ga su ne masu tarin dukiya waɗanda suke gina dogayen gidaje. Qala thumma talaqa, Sayyidina Umar ya ce sannan wannan mai tambaya ya tashi ya tafiyarsa. Falabistu maliyan, sai na zauna wani lokaci. Thumma qala li ya Umar, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mini ya Umar, atadri man sa'il, ka san mai tambayan nan da ya zo ya tambaya? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambaye shi. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai nace Allah da manzon shi su ne mafi sani, ni ban sani ba, ban gane wanda ya wannan tambaya ba. Qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Sayyidina Umar, ai mala'ika Jibril ne ya zo yana sanar da ku addinin ku. Wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi a nan ba hadisi na 8. Wannan hadisi yana ɗauke da karatu mai tarin yawa, ya zo da abubuwa masu yawan gaske na ilimi a cikin ainihin wannan wato hadisi. Na farko dai mun ji wannan mai tambaya shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, gashi ya rikide ya zo da surar ɗan adam, kuma aka gan shi amma ba a surar shi ba, da surar ɗan adam. Bayan wannan ya zo ya shirya wannan tambayoyi muhimmai waɗanda suke ɗauke da manyan abubuwa. Ku diba a ƙarshen hadisin ne fa manzo Allah yake cewa fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum, mala'ika Jibril ne ya zo yana sanar da ku addininku. Kaga addini gaba ɗaya wannan hadisin ya ɗauko kowane ɓangare kenan, tun daga musulunci da imani da ihsani da maganar kuma gobe kiyama ya za ta kasance, duk ya zo cikin wannan hadisi. Hadisi ne da yake ɗauke da karatu mai tarin yawa. Da za a tsaya a bi karatun da ke cikin wannan hadisin filla-filla sai a ɗauki shekaru ana yi. Amma a taƙaice tambayar da ya ta farko, an tu'mina billah, akhbirni anil iman, sai ya ce an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu abin da ya cancanci bauta sai Allah. Baka cewa babu, ka shaida babu abun bauta sai Allah. Akwai abubuwan bauta, Wani yana bauta ma dutse, wani yana bauta ma gunki, wani yana bauta ma abin da ya ga dama na son ransa, wani yana bauta ma shehinsa, wani kowa ga abin da yake yi. Amma me bauta wadda duk aka yi ta a inda bata dace ba, an yi hasarar banza. Domin me? Sun bauta ma abin da bai cancanci bauta ba. Amma wanda ya bauta ma Allah shine zai ci ribar bauta. Wanda ko ya bauta ma wani Allah ya yi hasara ne kawai, saboda ya aje bauta ba a wurinta ba. Don haka ba zai taɓa cin sakamakon da ba zai taɓa cin ribar sakamakon da mai bauta yake samu ba a yayin da ya bauta ma Allah, domin shine ya cancanci bauta. Allah ya tsare mu. Wannan cewa an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine ma rukunin farko. Ka shaida, bakinka ya hurta, zuciyarka ta tabbatar cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Babu wani abun bauta cikin halitta, mala'iki ne makusanci ko wani annabi ne mursali, ko rana ko wata ko icce ko dutse ko kogi ko tudu, ko wane ne, siddiƙi ne ko shahidi ko ma wani waliyi ne, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Wannan kalma idan ta tabbata ga mutum, ya faɗe ta har zuciyarsa, yana mai tabbatar da abin da ta ƙunsa na imani da aiki na gari, to wannan zai shiga aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi wanda yake Abu Dauda ya ruwaito shi da Imamu Ahmad da Hakim a cikin Mustadrak, ya inganta shi akan sharaɗin Bukhari da Muslim, kuma Imamu Zahabi ya masa muwafaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana akhira kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda duk ya zan magana shi ta ƙarshe a duniya shine kalmar la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Allah ka samu cikin su. Ma'anar la ilaha illallah, tsarkake kowace irin bauta da Allah ya yi umarni ko manzan shi a yi ta ga Allah shi kaɗai. Lallai ne ka yadda shi kaɗai ya cancanci wannan bautar, kuma babu wanda zai ce a yi bauta daga Allah sai manzan Allah. Su ɗaya ne za su faɗi yadda ake yin bauta abu ya zama bauta, don bauta tauƙifi ce, ba a yin ta sai da dalili daga Allah ko manzon Allah. Ma'anar Muhammadun Rasulullah, ka shaida cewa lallai Annabi Muhammad shine Muhammad ɗan Abdullahi Alhashimi al-Qurashi al-Arabi. Wannan Bahashimi ɗin nan, ba Ƙuraishe, Balaraben nan da aka haifa a garin Makka, wanda aka yi masuna Al'amin saboda yadda da suka yi da shi da kuma tsarin tarbiyya da Allah ya bashi ta gari. Shi kada aka ambata a nan, ba ambaci wani annabi ba tare da shi. Saboda me? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwan shi ya shafa risalar dukkan annabawa, da tashi kawai za a yi aiki, ba a aiki da ta wani annabi. Don haka sai ya zan a cikin kalmar shahada an kace ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan da shi za ka yi koyi ba da sauran annabawa ba. Yana daga cikin ma'anar Muhammadu Rasulullah shine ka yadda lallai Annabi Muhammad Allah ya aiko shi ne zuwa ga dukkan halittu baki ɗaya. Allah ya aiko shi ne zuwa ga dukkan halittu baki ɗaya, kuma shine khatamin nabiyyin. Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. An aiko shi ne dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan al'ummar duniya, nadhiran. Sannan ka tabbatar ka shaida, yana daga cikin shaidawa Muhammadu Rasulullahi ne shine ka yadda cewa Allah ya aiko shi ne rahama ga al'ummar duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Yana daga cikin shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ka yadda da shi, ka shaida, shine ka yi imani da cewa shi cikamakon annabawa ne, kamar yadda Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Shine cikamakon annabawa, babu wani annabi bayansa. Duk wanda ya da'awa annabta bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kafiri maƙaryaci, wanda ya gaskata shi shi ma ya fita musulunci. Yana daga cikin shaidawa cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne, ka yarda rasulullahi ne, ka bi shari'arsa, ka bi sunnarsa. Kar ka yadda ka ƙirƙiri bid'a a cikin addinin da ya zo da shi, ka kawo abin da babu, ko ka ƙara ko ka rage ko ka canza siga. Don haka malamai suke cewa 'yan bid'a waɗanda suke ƙirƙiro wani abu su sa a cikin shari'ar annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin da babu shi su sa ciki, waɗannan ba su tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullahi ba ne sallallahu alaihi wa sallama. Dan da sun tabbatar da Muhammadu Rasulullahi ne, ba za su yi wannan katobarar ba ta yadda za su yi ƙoƙarin shigowa su kutsa suna son su shigar da wasu abubuwa cikin saƙonsa. Shi kansa bai sa son rai ba, shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallama baya son ran shi. Law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, haka Allah ya ce. Shi kansa bai da ikon yayi wani abu sai abin da Allah ya ce, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai Allah ya ce yayi zai yi. Allah ne yake bashi saƙon ya zo ya faɗa. Idan ya zama annabin da Allah ya aiko bai sa son ran shi ba, ya za a yi wani mutum daga baya ya koma gefe yana sa ran shi cikin addini kuma wannan magana ta karɓu? Ya kamata mutane su gaya ma kansu gaskiya. Allah ya tsare mai ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka waɗannan ba su shaida Muhammadu Rasulullahi ba ne, ko sun ce muna son manzon Allah, ko sun ce muna girmama shi, su ɗinnan ba su so shi cikakken so ba, ba su kuma girmama shi cikakken girmamawa ba. Dan da sun so shi so na gaskiya, da sun girmama shi girmamawa ta gaskiya, da ba su shiga gaban shi ba a cikin shari'arsa, da ba su shiga gaban shi ba a cikin sunnarsa, da ba su shiga gaban shi ba a cikin da'awa da ya karantawar shi ta addini da yake ma al'umma, saƙon da ya karɓo daga Allah. Allah ya tsare mu. Don haka bid'a a dunkule abin da take nufi shine suka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar ɗan bid'a ce muku yake yi, manzo Allah bai isar da saƙo ba, ko kuma bai iya ba, bari mu gyara mai. Dan in ka yadda ya isar da saƙo ya kammala, shikenan. Domin tun yana raye Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka tunda haka ne babu buƙatar sai ka kawo naka, tunda Allah ya kammala addinin shi tun manzon yana raye. In ka ƙaro naka baka yadda da waccan ayar ba kenan, kuma baka yadda da manzon Allah ya cika ba. In ko ka yadda ka cika, to idan manzon Allah ya zo kai kana ganin cewa bai kammala ba, to kai kuma yanzu kai a waye da kake ganin in ka zo da naka za a yadda cewa kai ka zo da wanda za a karɓa? In kai kana ganin manzon Allah bai iya ba, to kai ya za a yi ka kawo naka kuma ka iya, kai kuma a waye da za a yadda ka iya? Saboda haka dole zaman lafiya shine mu yadda addini shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kar a daɗa mishi, kar a rage mishi, kar a canza siga, a tsaya nan inda ya tsaye da mu. Haka mai ahalari ya ce, wai kifa inda amrihi wa nahwihi. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka bid'a musiba ce, dan bid'a shi ma musiba ce. Yadda bid'a take musiba, haka dan bid'a yake musiba ne. Allah ya tsare mu. Yana daga cikin cikar shaidawa Muhammadu Rasulullahi ne ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Duk abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a gaskata wannan abu. Shi yasa malamai suke cewa ma'anar Muhammadu Rasulullah shine a yi masa da'a cikin abin da ya ba da umarni, a gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, a nisanci abin da ya hani ya tsoratar, sannan kar a yarda a bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa da tsayuwa akan daidai. Wannan shine biyayya ta gaskiya. Wannan kuma shine yadda da Muhammadu Rasulullahi ne. Yana daga cikin yadda da Muhammadu Rasulullah, kar ka yadda ka fifita maganar wani akan ta annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Idan manzon Allah ya faɗi magana ta tabbata daga gare shi, to bai yiwuwa a ce ba za a yi aiki da ita ba don ta saba ma maganar malam wani, ko ta saba wa mazhabar wani, ko ta saba wa shehi wani, ko ta saba ma jama'a su wani. Da zarar manzon Allah ya faɗi, to shine shafe zane na duk wani mai magana a cikin addini. In aka ji kana ja ko kana cewa kaza ko ka kafe, to baka ji dalili daga Allah ko manzan Allah ba ne. Da ka ji manzan Allah ya faɗi, shi kenan an kai ƙarshen hukunci. Allah ya tsare mu ya ba mu ikon ganewa da kuma gyarawa. Sannan yana daga cikin tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullahi ne, kar ka wuce gona da iri ka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba. Wani lokaci wasu sukan wuce gona da iri wajen kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ka je ka kai shi matsayin Allah, ka ce ma shi ya kai wannan matsayin na Allah. Ko baka faɗi baki, ko baka buɗe baki ka ce manzon Allah ba ne, ai baka, ko baka buɗe baki ka ce wa manzon Allah ya zama Allah ba, akwai wasu mukamai da zaka bashi na Allah ne. In ka sance ka ba manzon Allah shi, to yanzu ka mai da shi Allah. Don haka dole wajen girmama manzon Allah kuma kar mu wuce gona da iri, kar mu yi guluwi. Shi yasa duk wani yabo, duk wani matsayi, duk wani girmamawa, duk wani kambamawa da zaka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya mishi ya wuce wanda Allah ya mai ba. Saboda haka in ka tsaya matsayin da Allah ya bashi, ya isa girmamawa, ya isa mutuntawa, ya isa darajawa. Amma in ka ce za ka kutsa ka wuce gona da iri, sai kuma ka je ka shiga kuma inda za ka halaka ka halakar. Saboda haka dole ne a so Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dole a girmama shi, dole a tsaya ga maganarsa, dole ba za a shiga gaban shi ba cikin addini. Haka ne kaɗai hanyar tsira. Tare da wannan kuma kada a zo wajen girmama shi a wuce gona da iri. Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Bayan wannan jama'a, bayan mun san wannan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bayan ya ce mishi an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa tuqima salata, kuma ka tsaye da sallah. Wannan shine rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, tsayar da sallah shine rukuni na biyu. Ita sallah an kira ta sallah ne saboda sila ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Domin shi ɗan adam in ya tashi yana sallah, to yana ganawa da ubangijinsa ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abin Huraira wanda Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salati, namba hadisi na 395. Sannan Allah ya farzanta sallah ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba tare da wasiɗa ba, saboda muhimmancinta. Saboda muhimmancinta, kuɗi ba ta zama rukuni ce na biyu. Domin kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ka kore jingina duk wata bauta ga wani Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka kore karɓar saƙon yadda za ka bauta ma Allah daga kowa sai wanda ya tabbata daga Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To sai aka ce to na biyu, rukuni na biyu kuma ba yanzu ka zama musulmi kenan. To rukuni na biyu sai aka ce sallah. Domin al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara. Da ka bar sallah ka kafirta. Ita ce rukuni na biyu, tana da matakar muhimmanci da matsayi. Shi ya sa ma farlanta sallah, Allah ya farlanta sallah ne ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba tare da wani wasiɗa ba. Duk sauran saƙo akan aiko mala'ika Jibril ya aiko ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaya mushi, amma da za a ba da sallah, manzo Allah aka kira da kanshi ya yi tafiya ya je ya karɓo kayan shi, saboda nuna muhimmanci da girma irin na sallah. An farlanta sallah a wuri mafi ɗaukaka ga ɗan adam, wurin da ya fi ko'ina nisa ga halartar ɗan adam. Allah ya farlanta ta a cikin daren da ya fi sharaf ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ne daren da aka yi mi'raji da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ta za a yi sallah 50 ne a yini, Tsakanin dare da rana. Waɗannan darajoji guda huɗu sallah ta keɓanta da su akan duk sauran wani abu da zaka sani na ibada, dan a gwada maka ƙarfinta da muhimmancinta. Misali na farko, farlanta ta ba kamar irin sallah, ai ba kamar irin zakka da azumi da hajji ba ne. A'a, sai da manzon Allah ya tafi da kansa wajen Ubangiji ya karɓa. Na biyu, wurin da aka karɓo ta shine wuri mafi nisan da ɗan adam ya je, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isa wajen karɓo ta. Na uku, lokacin da aka karɓo ta shine lokaci mafi daraja, shine daren da aka yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na biyu, aka ce so 50 za a yi a yini. Babu wata ibada da aka ce ka yi irin wannan so 50, tun daga azumin da zakkar da hajjin. Zakka ma sai shekara-shekara, azumin ma sai shekara-shekara, hajjin ma shekara-shekara ake yi, amma ita so a rana za a yi ta so 50. Duk da an nemi sassauci sai aka ce 50 ɗin kuma za a yi ta, an yi biyar, an yadda a yi biyar, amma kuma biyar ɗin suna madadin 50. Saboda ƙurewar lokacin, insha Allah ta'ala za mu zo mu ci gaba, amma yanzu insha Allah saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai a karatu na gaba insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.